Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya hulmun wa ahluha alaiha majazuna wa ma'aqibuna. Yace duniya gaba ɗayanta mafarki ne, su kuma waɗanda a cikin duniya nan duk majazi ne, duk ba haƙiƙa bace, saboda duk abin da aka yi na duniya duk ba shi a haƙiƙa ba, shi an matabbata ba, sai an koma lahira. To saboda haka ita dai matsayinta dai kamar kasuwa ce dai kawai ka zo, kuma in ka zo ka yi ƙoƙari ci riba ka yanka koma lahiran nan. Haka nan ita kuma duniya kogi ce ta ɗaci tsakanin ni'ima da jin daɗi. Wani lokaci kaga kana cikin ni'ima da jin daɗi da annashuwa da farin ciki da biyan buƙata, sannan wa huznin da kuma baƙin ciki. Wani lokaci kuma Allah ya kawo maka abubuwa waɗanda za su ɓata maka rai, ka shiga cikin baƙin ciki da damuwa. Sannan wani kimatin da kuma azaba, wani lokaci ma haka faɗa cikin wata azaba saboda wani kunci da Allah da wata jarabawa da Allah ya kawo maka. Yasa ai Allah ya ce tilkal ayyam nudawiluha bainan nas ko. Haka nan rayuwar duniya take. Allah bai barin ka cikin hali guda ko da yaushe. Wani lokaci zaka kana cikin ni'ima, wani lokaci kuma Allah kuma zai ɗanɗana maka azaba, wani lokaci kuma za ka koma cikin damuwa da ɓacin rai. To kowane daga cikin sai Allah ya jarrabe ka da shi. Kuma daɗi abun, ko mumini kake ko ba mumini kake ba, sai fa ka sha irin wa'annan. To amma in kana mumini, kowane ɗaya daga cikin su zai zama alheri gare ka. Da ni'imat da azabar da jin daɗin da ɓacin rai duk za su zama masu amfani gare ka, saboda za su kusanta ka ga Allah. To kaga saboda haka shi sa aka so mutum ya kyautata imani.